Rabuwa ce sanadi. Babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da me Allah ya rage ni har da zai riƙa min hakan? Nan ta fashe da kuka. Sumi ta taɓa baki. Ai dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kuma duk abin da kayi za a yi maka. Kar ki manta irin wulaƙancin da kika yi wa Faruk. Wallahi na san ko rabin sa Shuraim bai miki ba. Na dai gaya miki ki yi karatun ta nutsu. Kina da farin jini ma, don na ga wani Kamal na son ki yana zuwa, shi ma kina wulaƙanta shi. To ki yi a hankali tun kan dare ya yi miki. Tsaki Sadi ta sa ta tashi ta tafi. Ta ce na ji kuma ban ɗauka ba. Jiki magayi ai, cewar Sumi. Huzi kam da safe da ta tashi suka yi breakfast suka tafi school ita da Hazi, domin lakcar safe ce da su. Kamar ƙarfe 11 Hazi na zaune tana trying ɗin number Shirem. Three missed call sannan ya ɗauka, suka gaisa. Ta ce, "Don Allah ka zo campus namu, akwai wani abu da zan yi gaya maka da zaka san gaskiya, please." "Okay Hazi, zan zo after 2." Nan ta kashe wayar ta tafi lecture. Ƙarfe 2 Shirem ya shiga school ɗin. Ya faka bakin bishiya ya kira Hazi. Dama ta daɗe da fitowa. Ta fito ta zo inda yake ta gaida shi, sannan ta ce, "Shirem, haƙiƙa duk abin da ya faru wallahi sharrin Sadi ne. Domin da bakinta ta gaya mana duk plan ne don ta same ka. Haka saurayin da ya zo jiya shi ma plan ne. Please ka gane. Bari ka ga." Nan ta ɗauko pics ɗin ta nuna mai, ya karɓa. Ya ga asalin pics ɗin. Ya ce, "To na jiya fa?" Ta ce shi ma duk haɗin ta ne. Kaga kenan ba ruwan Huzi, bai kamata ka ɗora laifin a kanta ba. Jikinsa yayi sanyi. Hazi, ina son sis naki ne, shi yasa nake jin kishinta. Wallahi duk da na san ba gaskiya ba ne, amma na samu hujja. Insha Allahu zan maganin ita Sadi ɗin. Nan ta ce, "Yauwa Shirem." Daidai lokacin Huzi ta taho sanye da dogon hijabi. Bata kalli inda yake ba, shi kam idonsa na kanta. Wani birge shi tayi, wani ɗan murmushi ya saki, ta kau da kai. Ta yi gaba ta shige motar su. Hazi ta yi mai sallama suka tafi. Ya daɗe a tsaye yana murmushi ya shiga motarsa ya ɗauki hanyar fita. Hazi da ke kwarara gudu a mota ta kalli Huzi ta ce, "Yanzu komi normal, ki yi haƙuri, na san zai taushi zuciyarki. Ita kam Sadi daga wannan ta daina, domin za mu yi maganinta." Huzi ta yi murmushi. "Ni fa kaina yau ciwo yake." Hazi ta ce, "Ba wani ganin na ƙarfen ne ya birkita lissafinki." Dariya suka saka. Ƙarfe 3 suka shiga gida. Shirem kuwa daidai layin da zai shiga gidansu ya ga saurayin nan da yayi pretending as saurayin Huzi. Nan ya sha gaban shi. Saurayin ya fito zai yi bala'i, ya ga Shirem ne, nan ya sandare dan ya gane shi sosai. A nitse Shirem ya tako ya tsaya ya ce, "Wa har baka kuɗi ake ka kashe aure ko ka ɓata daɗaɗɗiyar soyayya ko? To kayi na farko, kayi na ƙarshe." Nan ya ɗauko hotunan ya miƙa mai. "Kai ne ko zaka ce ba kai ba ne ba? Na asalin kuma ka zo jiya ko?" Nan ya daburburce. Take Shirem ya buga wa police da ke kusa domin ya damƙe hannunsa, ya kasa ƙwacewa. Ba a daɗe ba sai ga su nan, ya ce a tafi da shi, anjima zai zo. Sai da Shirem ya koma gida ya ci abinci ya yi wanka ya ɗan matsa barcinsa. Gajiyarsa duk ta bi jiki. Sannan wajen ƙarfe 5 ya miƙe ya tafi police station. Zuwansa saurayin nan ya gaji ga yunwa, nan ya zauna ya yi wa DPO bayani kan abin da saurayin ya yi don a yi musu tsakani. Ya ce a yi mai hukunci. Nan suka tambaye shi dalili, ya faɗa kan Sadi ce ta saka shi ya yi aikin ta biya shi. Ya ɗora da cewa su yi mai rai domin shi ke ɗawainiyar gidansu. Nan DPO ya ce, "Yi mana shiru, ku ne masu ɗaurewa ƙarya lasisi." Ya ce ya kirawo ta nan. Nan saurayin ya yi kiranta kan ta zo, ya samu wata idea. Ƙarfe 6 daidai motarta ta ƙarasa station ɗin. Tana shiga suka gaya mata abin da ke faruwa. Nan hankalinta ya tashi, suka tambaye ta sunanta ta gaya musu. DPO ya ce, "Wato ke 'yar gidan Alhaji Tanko ce ko? Shine kike haka? Lallai kuwa zan sanar mai." Jikinta yayi sanyi. Kuɗi ta zaro ta aje ma wani kurtu. Suka ce a'a, wanda ya kawo case babba ne, sai dai tayi haƙuri.
Shirem ya shigo wajen suka gaida shi ya zauna gefen da Sadi take. Ya kalle ta, yanzu sai ki bi wani sarkin don Huzi ta miki nisa. DPO ya zo ya ce, ya sunan yarinyar da suka yi wa haka? Nan ya faɗi sunanta da na babanta. Hankalin DPO ya tashi ya ce, wait, ita ma 'yar manya ce ashe. Ya kalli Sadi, dole mahaifinki ya ji. Nan ya ɗauko zai kira, ta ce, please ka yi haƙuri kar ka faɗa. Dole na faɗa, domin idan suka ce ba su yarda ba fa. Dadi na zaune dawowarsa kenan wajen ƙarfe 7. DPO ya kira shi ya sanar mai, cikin tashin hankali ya tashi ya ce yanzu zai zo. Umma ce dama a ɗakin ta ce, meye? Ya ce, kin ji Sadiya ce yanzu wai shi saurayin da ita yarinyar wai ya kai su station, ita da saurayin da ta sa ya yi ma ɗayar sharri. Wa ma ya bata izinin fita da dare? Nan ta ce subhanallah. Tashi yayi ya tafi, direba ɗinsa ya miƙa shi. Sadi ido ya raina fata domin abin kunya ne a gare ta. DPO ya umarci da Shirem ya ce ita ma Huzi ta zo, ana neman ta. Shirem ya ce ba sai ta zo ba, ga shaida duk a gunsa. Zuwan daɗin Sadi duk aka gaya mai, aka nuna mai abin da ta yi. A gun ya wanka mata mari. Ya ce, ni zaki kunyata da girma na? Wato ki ɓata wa wata suna ko? Akan son zuciya, kuma 'yar ambassador. To ki sani a fagen mulki ma yana sama da ni. Don ni yanzu bana cikin mulki, don haka dole na baki punishment. Dadi ka yi haƙuri. Ya ce yi min shiru. Yi min shiru. Ya kalli saurayin, kai kuma an yi sahorami da za a baka kuɗi ka yi shirme. Nan ya ce wa DPO ita ma a sa ta a cell ta ƙara hankalta. Shirem cike da girmamawa ya ce ba za a yi haka ba. Kawai dai ta saka hannu, ni ma na saka, ba ni ba ita, kuma ba ita ba Husaina, domin tana yawan tsunguma mata. Don haka a yi musu tsakani. DPO ya kawo fefa ta cike tana kuka. Shi ma haka Shirem ya cike shi. Saurayin kuma aka yi mai afuwa kan ya kuma sai ya yi watanni a cell. Nan duk suka tafi. Dadi kuwa kamar ya cinye Sadi, faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Saurayin kuwa da gudu ya fita yana mai dana sani, domin sun wulaƙanta shi. Bai taɓa zuwa police station ba kan wani laifi ba. Shirem kuwa daɗi ne ya kama shi domin ya san ya rabu da Naci. Tafiya suke a mota ta inda Dadi yake shiga ba ta nan yake fita ba. Faɗa sosai yake mata har direba yayi fakin a ƙofar gidansu ta fito. Ita kam sharɓar kuka take kamar me. Ɗakin su direct ta zarce. Sumi na danna waya tace, me ya faru sis, na ganki kina kuka? Ta ɗago, na rasa Shirem, wallahi ba zan iya rayuwa ba shi ba. Daidai lokacin mama ta shiga ɗakin, fuskar ta a tamke tace sai ku je Dadi na kira. Jikin Sadi ya fara rawa, duk rashin kunyarta tana tsoron Dadi. Direct falonsa suka shiga, yana zaune sai faɗa yake. Umma a zaune tana bashi haƙuri. Tsawa ya kuma daka wa Sadi. Sumi ta yi gefe suka zauna ya kalle su. Wato dan kun ga na sakar muku ko? Shine kuke abin da kuke so, musamman ke Sadi. Na ga kanki rawa yake yi. Yanzu in banda lalacewar zamani har Sadi ta san ta haɗa tuggu akan saurayi don zubar da kima. Kina bin sa yana gudun ki? Wato har ma sharri kike wa wacce yake so ko? To an yi na farko duk cikin ku, yanzu kuma level 4 ko? To ya isa. Kowacce na bata 2 weeks ta fito da miji. Da miji. In ba haka ba zan mummunan saɓa muku. Ya kalli Sadi, shashashar banza da wofi. Tashi ku bani gu. A sanyaye suka miƙe suka fice. Umma ta ce amma Dadi a sauƙaƙa. Ya ɗaga mata hannu. Dama ku kuke sakar musu su yi abin da ran suke so, to ya kau. Wallahi duk wacce ta saɓa wa umarnina za ta ga hukunci. Ba zan zauna yarinya ta janyo abin faɗa ba. Tunda suka shiga ɗaki Sumi hankali a tashe ta kalli Sadi da ke kuka. Ni ban san ya zan ba, babu wanda fa ke zuwa gona. Sadi ta ɗago, ni fa in ba Shirem ba, ba zan aure ba. Sumi ta ce ke ba kya jin magana, kin fiye taurin kai. Ni kam dama kin ga Uzaifa na so na, ni ce dai nake tsoron sakar masa saboda yaudarar da Nazi ya yi mani. Sai nake gani kamar shi ma haka ne. Amma kin ga yanzu zan kula shi. Sadi bata ce komai ba, ta yi shiru abin duniya na damunta. A ɓangaren su Hazzi kuwa yanzu hankalinsu ya kwanta domin Shirem ya ba wa Huzzi haƙuri sun shirya, inda yake shaida mata manyansa za su zo ai magana.
Ta yi murna ta sanar da Mom. Suna zaune suna hira wayar Huzi ta yi ƙara. Ta ga sunan mijin Suhaima. Nan ta ɗauka yake sanar mata haihuwar Suhaima. Wani uban tsalle ta daka ya shaida mata an samu baby boy. Dukansu kowa ka kalla farin ciki. Wajen ƙarfe 2 suka je asibitin. Lokacin suna shirin tafiya don an sallame su. Hazzi ta ƙanƙame jariri. Mom ta roƙi Safwan da ya bar Suhaima ta zo gida wanka. Bai musa ba, don ya san za a fi kula da ita a gidan. Kafin yamma dangi ko ta ina don jin haihuwar, musamman ɓangaren Safwan. Hazzi da Huzi kamar su ke jegon. Yau ma suna zaune ana shirya baby. Wayar Huzi ta yi ƙara, ta ɗauka. "My Huzbi." Ya ce, "Ba wani nan. Kin manta da ni ko?" Ta ce, "Ka san mun yi ɗa, dole kai haƙuri." Ya yi dariya. "Zan kama ki ne, tunda ba kya missing ɗina. Anjima zan zo barka." Ta ce, "To." Da yamma sai gashi nan ya zo. Yau ma fararen kaya ne jikinsa. Ya daɗe a zaune sai ga Huzi riƙe da baby ta shigo ɗakin baƙi. Yana ganin ta ya tashi ya karɓi bebin ya ce, "Wow, masha Allah, amma bebin mai kyau da shi." Ta ce, "A gabana?" Ya ce, "To meye, ke ma next year da naki." Ta rufe fuska. "Haba dai, ai ni sai na daɗe." Dariya yayi yana yaba bebin. Wata leda ce babba shaƙe da kaya ya miƙa mata. "Gashi a bawa mai jego." Huzi ta ce, "Lallai har da hidima haka?" To meye, yi wa kai ne. Haka ya gama ganin bebin ya tafi. Washe gari su Anti da Mubarak suka zo. Huzi ta yi murna, suna zaune suna hira. Suhaima na gyara baby. Hazi ta ce, "Anti, ina wannan Sadin?" Ta ce, "Tana nan." Suka tuntsire da dariya. Hazi ta ce, "Ai ba ta da kirki. Kin san me ta yi wa Huzi kuwa?" Anti ta girgiza kai, "Sai kin faɗa." Nan suka gaya mata. Ta ce, "Biri ya yi kama da mutum. Ashe shi yasa na ga Daddy ya kafa musu doka." Hazi ta tashi don jin gulma. Ai gwanda. Ta ce, "Ai cewa yayi duk su fito da miji nan da 2 weeks." Dariya suka sa. Ai maganinta kenan. Ba ita mugunta ba. Anti ta ce, "Ai Sadi sai a hankali. Kin ga da ɗazu da su Zubi na nan duk ita ce ba ruwanta. Amma ana musu aure ta ga fili ta fitsare." Huzi ta ce, "Eh, ni ma na yi mamaki. Don fa muna shiri da ita lokacin da na zauna gidansu." Hazi ta ce, "Ita ta sani, sai ta tafi neman miji ai." Suhaima ta ce, "Bar 'yar banza, ai ni yanzu ba sosai muke hulɗa ba, dukkan abin da take muku." Anti ta ce, "Allah ya kyauta dai." Sati ya zagayo aka yi suna, yaro ya ci sunan Mahmud. Nan suka ci gaba da taya Suhaima jego. Ranar Asabar iyayen Shirem maza suka zo. Lokacin Daddy na nan, su uku aka yi musu iso. Nan suka nema Daddy ya amince. A take suka zaro 200,000 aka ba da kuɗin mun gani muna so, wato engagement. Zo ku ga murna gun Shirem da Huzi. Nan Daddy ya yi ma Mom bayani. Ta ce, "A'a, ka ce auren yara biyu zan yi." To Allah ya kai mu. Daddy ya ce, "Amin." Tunda Sadi ta ji zancen kawo kuɗin Huzi gun Anti, ya sa ta kuma tashin hankalinta har da su zazzaɓi. Ga Daddy ya addabe su. Hazi kuwa kowacce yanzu normal suke da mai santa, suna zuba soyayyarsu. Inna Jummai ta ji daɗi wannan kenan. Bayan sati 2, yau satin da Daddy ya ɗibar wa su Sadi ya cika. Nan ya kirawo su, kowacce ta zauna ya kalli Sumi ya ce. Sumi ta ce, "Daddy, akwai wani Uzaifa, mun daidaita da shi." Ya ce, "To." Umma ta ce, "Amma sai dai fa ba shi da kuɗi fa." Daddy ya ce, "Ai an sha ni na warke. Yanzu ga Zubi, kullum ba ni ke taimakon ta ba, duk kuma kuɗin sa Safwan ɗin da na babansa. Kin san ya zama matsala, baya wadata ta. Ni yanzu kawai in dai yaro na da mutunci zan bashi kuma zai iya riƙe ta." Ya ce, "Ke Sumayya, na gama da ke, sai ki ce ya aiko kawai." Ya kalli Sadi wacce ido ya firfito. "Ke kuma fa?" Ta saka kuka. "Daddy, wallahi ban tsayar ba. Don Allah ka yafen. Nan da wata ɗaya zan samo." Da ya ƙi yarda, sai da su Mama suka sa baki ya amince. Dan ta miƙe suka tafi ɗaki. Sumi ta ce, "Kin ga abin da nake gaya miki ko? Gashi nan ba Shirem, ga Faruk ya yi aurensa tuntuni, sai Kamalu.
Allah ya sa dai baki kore sa ba shima. Sadi ta ce, ke ni ki ƙyale ni. Sumi ta ce, ki buga wa Kamalu mu ji mana. Ganin Sumi ta dame ta yasa ta buga mai. Ta daɗe tana ring sannan ya ɗauka. Ya dai lafiya? Ta ce, a'a, dama kwana biyu na ji ka shiru ne. Ya ce, ba komi, kawai na ga ba kya so na ne, ni kuma bana jurar wulaƙanci, shi yasa na haƙura. Yanzu haka na samu wacce muka daidaita, an kusa engage ma. Allah ya haɗa ki da rabonki.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.